Ko ba su kai su ba dai, amma kamar su ne a wajen. To gaskiya haka ya kamata a wa karatu. Ko wannan Riyadu Salihin da ake yi, ko ba za ka iya dai sauran littafai ba, a ce ana gama wannan, da za a tilasta a ce ɗaya bayan ɗaya duk mai ɗaukar littafi a hannunsa, sati kaza mai zuwa shine zai zo yi karatu na babi kaza. Ana tunanin za a yi wannan karatu. Allah ya sa mu dace. To wannan shine abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dangane da abin da ya shafi wato tsaka da kuma ladan da ke cikin idan aka kashe ta. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, man qatala wazagan fi awwal darbatin kutiba lahu mi'atu hasanatin. Kun ga riwayar ko? Duk wanda ya kashe tsaka a duka na farko to yana da lada 100. Wa fi thaniya, a duka na biyu, duna zalika, bai kai 100 ba. Wa fi salisa duna zalika, a na uku ma bai kai haka ba. Rawahu Muslim. Qala ahlul lugha alwazagu al-izam, wato manya manyan tsaka ake nufi. Min sami abras ko min sami abras bitashdid kenan. Suna daga cikin tsakar da suke da guba wanda yake samar da cutan kuturta. An fahimta ko? Abrasa wato irin manyan tsakan nan da suke, wasu kuma suka ce abrasa wato mai darbi darbi kaman kuturu a jikinsa. Wasu sun ce wannan kaman na'at suffa ne na shi tsaka din za ga jikinsa. Amma duk da haka, yadda manzala ya rinka jan kunne akan tsaka, sai gashi hatta masana lafiya sun yi dogon bincike game da illarta. Kuma lokacin manzo Allah an taɓa samun irin waɗannan damuwoyin cewa akwai lokacin da tsaka ta faɗa cikin ruwa. Ba zan iya tuna wannan hadisi ba ne ko meye issar wannan mas'ala din haka, amma dai akwai wanda ya sha ruwan ya mutu haka, ko lokacin manzo Allah ko tsakanin wannan khulafa'ur rashidin, akwai dai matsala mai kama da haka. Yasa ake so a rinka taka tsantsan. Manzo Allah duk ya karantar da mu ladabi na abin da ya shafi gidanmu, amma sakaci ko daga wurinmu ko daga wajen iyalanmu mata, galibi in aka ci abinci, inda aka ci abinci ana ake barin kwanuka. In a tsakar gida ne ana ake barin su, in a cikin falo ne ana ake barin su. Wannan ba haka musulunci ya karantar ba. In aka ci abinci, ko ba za a wanke su ba, sai a kikkifa kwanuka. An fahimta ko? Kaga bera ba zai sa bakinsa ba, jaba ba za ta sa bakinta ba, maciji ba zai sa bakinsa ba, kyankyaso ba zai sa bakinsa ba, tsaka ba ta sa bakinta ba. Ballantana ta inda idan yara suka zo da safe ba ku kula ba, kuna can kuna bacci, wani yaron ya riga ku tashi, yunwa yake ji. Haka ne ko baka ba? Yana zuwa zai ɗauki abincin sai ya ci, sai ya kamu da ciwon da za a je a yi ta magani a asibiti. Haka ne ko ba haka ba? A je a yi ta bincike, ana cewa ya kamata a je a yi scanning a gani menene, sai a kasa gane da za a bullo abubuwa. Ko kuma akwai maganin amma za a sha wahala. Kun ga akwai sake daga wajen mu kenan. Manzo Allah nuna har kwanciya baccin za a kashe fitilla. Hadisai ne mun karanta. A kashe fitilla wannan kenan. A karkaɗe gado, hadisi ne kaka, a karkaɗe sai a yi addu'a na kwanciya. Don wani lokaci ko da ma zahirin gadon yana iya yiwa kunama ta faɗo, yana iya yiwa akwai cinnaka, wani cinnaka kaɗan ya cije zai gigita shi ko. To kaga an karkaɗe duk za a share wannan. Yana iya yiwa kuma shaidanu, kamar da wasu malaman suka yi bayanin haka, sai a addu'a sai a kwanta. Duka irin waɗannan abubuwan akwai buƙatar su. To sai ka ga sakaci irin namu, wato abin sai ka kasa gane da me za a kwatanta shi. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisin inda ya tsaya kenan. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Wannan hadisin daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, qala rajulun, wani mutum ya ce, atasaddaqna la atasaddaqna bi sadaqatin. Haka ne ko? Yace wallahi zan yi sadaka da wata iriyar sadaka. Da kansa ya alƙawari zai sadaka. Fa kharaja bi sadaqati, sai ya fita da sadaka ya je bayar. Fa wada'aha fi yadi sariqin, yana bayarwa barawo shi ya karɓa. Yana jarabawa kenan. Ya riga ya bayar, sai daga baya gano barawo ne. Fa asbahu yatahaddasuna, sai suka waye gari suna tattaunawa. Tusaddiqa ala sariqin, yanzu kai ka je ka rasa wanda zaka ba sadaka sai barawo. Baƙala sai ce Allahumma lakal hamdu, sai ce to ba komai dai, Allah na gode ma, ni dai na ba da sadaka fi sabilillah. Jama'a kuna gane hadisin nan? Jama'a sun gano barawo aka ba, amma shi bai iya gana ba. Da aka mai kuma ya ce alhamdulillah, ni dai na ba da sadaka. To daga baya sai ƙara cewa la atasaddaqna bi sadaqatin, wallahi zan ƙara yin sadaka. Fa karaja bi sadaqati, ya ƙara fita da sadaka. Fa wada'aha fi yadi zaniyatin, da ya je yana barwa, ashe karuwa ce ta karɓa. Wa asbahu yatahaddasuna, sai jama'a suka fara cewa amma kai dai abin naka daban mamaki. Tusaddiqa lailatan ala zaniyatin, daren jiya ka san wa ka ba sadaka kuwa? Karuwa ce fa, mazinaciya ce. Fa qala ce Allahumma lakal hamdu, ya Allah ni dai na gode ma na ba da sadaka na.
Magana ta mazinaciya ni ban sani ba, an gane ko? Amma a nan gurin sai ce wato kamar cana Allahumma lakal hamdu ala sariqin ko, ya ce Allah na gode ma, ni dai na yi sadaka, na gode wa Allah da na yi sadaka na akan a wajen barawo, barawo ma na ba. Suka ce kuma? Ya ce yi to mana menene ya faɗa haka. Da aka zo kan mazinaci ya ce alhamdulillah ni dai na yi sadaka ne na bayar, ko da mazinaci ta karɓa ni dai na bayar. Faqala Allahumma lakal hamdu ala zaniyat. Sai ya ƙara ce la tasaddaqna bi sadaqatin, ya ce zan ƙara yin sadaka. Fakaraja bi sadaqati, sai ya ƙara fita da ita. Kaga wannan zamanin ne wanda zai ce tunda abin ya zama mun haka na daina. Wani ma can fawa zai ce anya sadakan nan ta kuwa. To amma shi sai ya ƙara fita da ita. Fa wada'aha fi yadi ganiyin, yau yana barwa kuma mai kuɗi ne ya karɓa, mai kuɗi ne ya karɓa. Fa asbahu ya tahaddasuna, sai jama'a suka fara wayan gari suna magana, to saddiqa ala ganiyin, yanzu mawadaci ka ba sadaka. Sai ce Allahumma lakal hamdu, a sai yake cewa Allahumma lakal hamdu ala sariqin, haka ne ko, wa ala zaniyatin wa ala ganiyin. Sai ce Allah na gode ma, na yi sadaka ta faɗa hannun barawo, na yi sadaka ta faɗa hannun mazinaciya, na yi sadaka ta faɗa hannun mawadaci. Yana faɗin haka faƙila lahu, sai aka ce mai to me ma'ana? Sai aka ce mai to sai ka karanta wata ruwayar a wani hadisin kuma daban. Akwai wani hadisi da kuma ya zo da ruwaya da cewa yana kwantawa bacci sai aka gaya mai aka ce Allah ya karɓi wannan sadakar taka. A wata ruwayar kuma kai tsaye aka gaya mai cewa an karɓi sadakarsa. Faƙila lahu amma ta sadaqatuka ala sariqin, sai aka ce amma sadakar da kai ga wannan ɓarawo, fala allahu an yasta iffa an sadaqati, ba mamaki sanadin sadakarka ya daina sata. Sai aka sa ran daga wannan sadaka wannan mutum sai daina sata. Kun ga da wannan za mu fahimci cewa ashe galibi wasu da suke barna da za a taimake su za su daina me? Za su daina barna. Ba da yawa wasu za su daina barna. Wa amma zaniyatu fala allaha tasta'ifu an zinaha, mazinacin nan ba mamaki sadaka ka ta sa ta daina zina. Mata nawa ne kuma kun ga wannan hadisin ko wannan zamanin ya gazgatu, kowa ya gani wa idansa, ko da yawan musulman arewacin Najeriya sun san haka. Sai da aka je ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya, ina tsammanin Kano ne, sai da ta kai akwai lokacin da ake aurar da bayan zaurori ma har da waɗanda suka tuba daga karuwanci. Ina tsammanin Kano ko dai sauran jihohin, yawwa. To in mace ta ce ta daina karuwancin sai a bata kayan ɗaki ta yi istibrai, a bata kayan ɗaki, a bata kuɗi, a ce ta je ta yi aure. Wasu ma ana hira da su suna cewa wallahi farko sai a hira da su haka, me yasa kika fara wannan? Ta ce wallahi tallahi auren dole aka mata. Ka kun san ko manzo Allah ya hana auren dole, hadisi ya tabbata. Wata kuma ta ce wallahi tallahi talauci ne asali, yadda iyayenta suke kaza, ta fara neman musu abin da su kaza kaza, a ƙarshe dai wani ya yaudare ta. Kun ji ko? Kowa zaka ji genesis na me yasa ya fara barna. To shi kullum maimako a jana tsinewa mutane sai a je a duba me genesis na barnan sai a toshe. An fahimci wannan ka'idar ko? Ba wa za ta yana tsinewa mutane ba, sai a toshe kafar, tunda an san ga abin da yake kawo barna sai a toshe. In aka toshe shi kenan sai a daina barna. To wannan shine abin da yawanci waɗannan jihohin yawanci aka samu maluma suka rinka ƙarfafa gwamnoninsu, kuma gwamnonin aka yi sa'a suka saurari waɗannan maluma, aka samu irin wannan. Ba ma iya Kano ba, akwai jihohi da yawa da suka kwatanta irin waɗannan abubuwa ɗin na taimakon karuwai su daina karuwanci, su kame su je su yi istibra'i, a ba su kuɗaɗe don su je su yi aure. Abin da ya kamata kenan. An fahimta ko? Allah ya samu dace. Kamar yadda wani ɗan siyasa ma haka wani taɓa ba mu labarinsa, shi kuma da ya samu ya ga ya ci zaɓe ya tafiyarsa majalisa, da yake kun sa karatuka ba ma kama sunaye, kawai da ya tayi sai ya zama wata rana dawowa constituency ɗinsa, sai aka samu gayun da ya zama su suka dafa mai da takubbansu da sandunansu. Ka san haka suke yi, in ka ƙi zaɓe ka ci duka, ko in ka matsa ka sha mamaki. Saboda haka da suka dawo shi ma suka farfasa motarsa, da ƙyar ya sha, da ƙyar ya sha, da shi da jami'an nasa da ƙyar ya sha. Da ya koma sai ya kira shi shugaban masu barna, ce kai wane ya za ka mana haka? Ya ce a ranka ya daɗe, to ai abin ne mutanen mu ransa ya ɓaci. Bayan kuma shi ya saita su su yi haka. Ya ce ransa ya riga ya ɓaci ne gaskiya, dan suna ta min mita akan cewa sun tura mota. Ka san mutanen arewacin Najeriya da Hausa, wasu sun tura mota ƙura kawai tana buɗe su, su ba su ga komai ba. Saboda haka su sun daina yadda duk wanda ya dawo yankin su sai ya sha mamaki, in sun samu dama ma sun kashe shi. Haka ne ce ƙwarai haka suka faɗi. Sai aka ce to ka nemo min su. Ce to ba komai. Ya tattaro su, ana zuwa wurin su, ya ce to ka nemi wata mota, aka ce kai ga taka motar, kai ga taka.
Kai ga taka, saboda kuɗaɗen da yake hannunsu wannan ba komai ba ne, is minus. Kai gata, kai gata ka, ko ne aka bai ko 100,000 ne ko 200,000, aka ce wannan kuma ka sha mai. Sai babban nasu ce, ya ko gani? Suka ce, lallai oga magana ka, lallai mutanen nan gaskiya ne magana ka. To daga nan sai aka ce to ko da yaushe ya zo yankin ba matsala. Ashe kowa ci ladan kuturu dole ya mai aski. To yan siyasa suna da damuwa malam, irin wannan mushkilolin suke fama da shi. Hisa za ga yanzu ni dai har yanzu ban gamsu ba, ina nan kuma kan bakana, ban gamsu ba a fito ka ga mutum da sunan malanta ana haska shi kamar yadda ake haska ina karatun nan, yana ta nacewa wallahi duk wanda ya zaɓuwa ne ya tanadi wurin zamansa wuta. Yanzu demokaradiyya hatta kai a fara cewa wani dan wuta ne, wani dan kaza ne, wani kaza, wallahi duk wanda ya zaɓuwa ne. Shi kuma wani ya zo shi ma ya kafa ana haska shi yana bayanin shi, hujjoji ke tarawa sai ya soki wani dan takara. Menene damuwarku? Kuna masallaci inda ya fi ko ina daraja, ku daina irin waɗannan. Wannan bayanin ba da ku da kuke zaune nake gaya ma ba, ban san iya inda wannan abin zai tafi ba. Ku daina haka, bai dace ba. Ku girmama Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan siyasan nan da daman su akwai masu son addini, za su girmama tsarin karantarwa. Amma idan kuka ce wane za ku rinka tallata, kuna ta faɗinsa, kuna kambama shi, wani ya fi ku saninsa yana gefe, ya san azzalimi ne, macuci ne, kuma kana malamin addini kana ta yabansa, kila ma kana kawo ayoyi kana wanke shi, sai ya ganka a matsayin munafiki, ya ga wancan shi ma a matsayin munafiki, har ma munafuncinka ya fi illa, domin kai da sunan addini kake wancan abubuwa da duk da zahiri za a hukunta. Ba mamaki ya kyautata ma ya baka kuɗaɗe, to ko ya baka kuɗaɗe bai fushe kace to shikenan lokaci ya kawai daidai gwargwado kowa ya kyautata zato iya abin da zai iya, mu dai a iya fahimta mu wani za mu zaɓa, amma ba za mu hana mutane su zaɓi choice ɗinsu ba. Ba dama democracy ba ne, ka zauna lafiya. Amma ku rinka wanke mana wane kaza, wane kaza, wane kaza a masallatai, wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Don yanzu yawanci abin da na ga an fara kenan abin nan social media da sauransu. Allah maɗaukin sarki ya kare mu baki ɗaya. To sai ya ci gaba da bayani yake cewa wa ammal ganiyu, amma shi mawadaci, haka ne ko? Fala allahu ya atabira, ba mamaki ya wa'aztu, fa yunfika mimma atahu Allah, sai koma yana ciyarwa cikin abin da Allah ya bashi. Rawahu al-Bukhari bi lafzihi, Bukhari ya rawaito wannan hadisin da wannan lafazin, wa Muslim bi ma'anahu, shi ko Muslim da ma'ana mai kama da haka. Ban san za mu iya tsaya nan ko? Wannan dogon hadisi ne. Shi wannan hadisin yana bayanin ceto ne, wanda in Allah ya kai mu sati mai zuwa muna raye, yana da kyau mutum ya zo karatun nan